الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 12 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 3 ga watan 4, shekara 2023. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Ahzab. Za mu ci gaba daga aya ta 50 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan ƙa'idar auren Annabi Muhammad. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Lallai mun halatta maka matan da ka ba da sadaki lokacin aurensu. Allati ataita ujurahunna, waɗanda tazawwajtahunna bi sadaqin musamma, ka aure su akan wani sadaki. Wa ma malakat yaminuka, da kuma matan da damarka ta mallaka maka, su ne matan da aka samu a yaƙi. Mimma afa Allahu alaik, daga cikin ganimar da Allah ya baka, don mimma afa Allahu min alfai'i, wato alganima. Wa banati ammika, da ‘ya'yan baffanka, wa banati ammatika, da ‘ya'yan gwaggwanninka, wa banati khalika, da ‘ya'yan kawunka, wa banati khalatika, da ‘ya'yan innoninka, allati hajarna ma'aka, waɗanda suka hijira tare da kai. Wa mar'atan mu'mina, hakanan kuma mace mumina, in wahabat nafsaha lin nabi, idan ta kyautar da kanta ga Annabi Muhammad. Aka samu mace mumina ta ce ta kyautar da kanta ga Annabi, amma akwai sharaɗi: in arada nabiyyu an yastankihaha, idan shi annabin yana son ya aure ta, to khalisatan laka min dunil mu'minin, wannan hukunci ya keɓanta ne gare ka banda sauran muminai, banda muminai, banda mabiyanka. Qad albina ma faradna alaihim fi azwajihim, mun riga mun san abin da muka hukunta musu game da auratayyarsu. Allah ya ce mun san hukuncin da muka yi musu ta wajen matan da aka halatta musu. Wa ma malakat aymanuhum, da kuma matan da aka hallaka musu, aka halatta musu mallaka ta dalilin Samun su a hanyar bauta. Likai la yakuna alayka harajun, wannan hukuncin ya shafe ka ne kawai saboda kar kunci ya kasance gare ka. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Idan kana son ka san ayar da ta tabbatar da ka'idan auren Annabi Muhammad, ayar da ta yi magana akan auren manzon Allah kadai, babu shakka wannan aya ce. Saboda ka ayar tana da buƙatar bayani mai tsawo, kuma aya ce da take bayanin aure da ya shafi Annabi shi kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ba shi kadai ba, amma ayar kamar yadda Allah yake faɗa a ƙarshenta ya saukar da ita ne saboda shi manzon Allah. Kaga wannan hukuncin ya shafi Annabi. Don haka yasa a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar 32 shafi na 61, Ibn Taymiyya Allah ya masa rahama ya ce fa ahalla subhanahu li nabiyyihi minan nisa'i ajnasan arba'a. Mata kashi huɗu ne Allah ya halatta su ga Annabi Muhammad. Wannan ya nuna maka cewar ba Annabi ba shi da ikon ya shar'anta ma kansa wani abu. Kamar yadda Allah ya mana doka, haka kuma ya yi ma Annabi Muhammad doka. Ya kamata mu san da wannan. In ka dubi wannan sura ma, Suratul Ahzab, kamar sura ce da ta shafi dokokinta sun shafi gidan manzon Allah. Idan ka dubi ayan da kyau zaka ga mata kashi huɗu ne Allah ya halatta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba da kyau zaka gane, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka, ya kai Annabi mun halatta maka na ɗaya azwajaka allati ataita ujurahunna, matanka waɗanda ka ba da sadaki wajen aurensu, kashi guda kenan. Don haka duk matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sha'awa, in ya ba da sadaki halal ne, Allah ya halatta mishi. Azwajaka allati ataita ujurahunna, wannan kashi guda kenan. Na biyu fa, wa ma malakat yaminuka, duk wata matar da ka same ta ta hanyar bauta, ta hanyar yaƙi. Saboda ka akwai kamar Safiya, kaga ta hanyar yaƙi manzon Allah ya same ta. To ba ita kaɗai ba, babu shakka akwai matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jihadi ya same su. Wannan waɗannan su ake cewa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaika. Kaga kashi na biyu kenan. Saboda haka idan aka tafi yaƙi aka samu mata, Annabi yana da damar ya riƙe waɗannan matan kuma ya zauna da su, har ma ya riƙa tarawa da su. Halalci ne daga Allah. In ka dubi ayar, ai haka Allah ya faɗa, inna ahlalna laka, ya kai Annabi mun halatta maka. Na ɗaya, matan da ka biya sadaki ka aure su. Na biyu, matan da ka same su a yaƙi, bayan an gama yaƙi aka yi rabon ganima. Na uku fa, danginka. Kaga sai da aka zo na uku aka sa dangin Annabi. Su waye dangin shi? Banatu ammika, ‘ya'yan baffanninka. Baffa shi ne ɗan uwan mahaifi. Idan wan mahaifi ko ƙanin mahaifi yana da ‘ya, mun halatta muka ka aure ta. Wa banati ammatika, da kuma ‘ya'yan gwaggwanninka, ita ce yar mahaifi mace ko kuma kanwar mahaifi. Idan tana da ɗa in ‘ya mace, Annabi yana da damar ya aure ta. Wa banati khalika, da kuma ‘ya'yan kawunka. Kaga kenan Annabi yana da damar ya auri ‘yar kawunsa. Kawu shine kanin mahaifi ko wan mahaifiya, kanin mahaifiya ko wanta, shi ake ce ma alkhalu. Wa banati khalatika, da kuma ‘ya'yan innoninka. Innar mutum ita ce kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya. Idan tana da ‘ya, kana da damar ka aure ta. To sai Allah ya ce allati hajarna maka, waɗanda suka hijira tare da kai. Kaga an samu mata kashi na uku. Sai kashi huɗu na huɗu, wa imra'atan mu'mina, Allah ya halatta maka mace mumina.
In wahabat nafsaha lin nabiyyi, ta zo ta samu annabi ta ce, ya Rasulullahi, na baka kyautar kaina. Banda manzon Allah ba wanda ke da wannan iko. Mace ta zo ta sami annabi ta ce, ya Rasulallah, na baka, na kyautar maka da kaina. Allah ya ce in arada annabi, idan dai annabi yana son ta, an yastankiha, magana ta kare. To waɗannan matan guda huɗu, kashi huɗu, lam yaj'al khalisan lahu min dunil mu'minin. Duk waɗannan matan kashi huɗu, kashi uku halal ne ga mabiyan manzon Allah, illa almauhuba, sai dai ta ƙarshe. Wannan ta ƙarshen ita ce ake cewa almauhuba, matar da ta kyautar da kanta ga annabi. A nan babu mai ikon haka in banda manzon Allah. Ai in ka duba yadda Allah ya ɗauko maganar, ba a yi sharaɗi a kan auratayyar ba sai a ƙarshe. Wa mara'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankiha. To sannan sai aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan ya nuna cewa mace ta ƙarshen ita ce kadai allati tahabu nafsaha lin nabiyyi faja'ala hadhihi min khasa'isihi. Wannan yana cikin khususiyar manzon Allah. Me ake nufi da khususiya? Hukuncin da ya tsaya ga annabi shi kadai. Lahu an yatazawwajal mawhuba, annabi na da damar ya auri mace, matar da ta zo ta ce na kyautar da kai na gare ka, bila maharin, babu sadaki. Walaysa hada li ghairihi, kuma banda annabi babu mai ikon haka. To sai Ibn Taymiyya ya ce bittifaqil muslimin, wannan duk musulman duniya sun yarda da haka, karkab Ahlus sunna. To amma kaga kashi na farko, kashi na biyu, kashi na uku, kashi na farko, kashi na biyu da na uku, duka waɗannan ya shafi musulmai. Saboda haka duk matar da musulmi ya gani a kowace kabila, ai kaga a farko maganar Allah bai gaya ma annabi wata kabila ba, illa kawai ya ce azwajaka allati ataita ujurahunna. Saboda haka a kowace kabila musulmi ya gama ci tamar har aka samu yarda tsakanin shi da ita, Allah ya halatta auren inda za a ba da sadaki. Na biyu, duk inda aka tafi yaƙi aka samu fursunoni, halal ne ga musulmi ya yi riƙon wannan a matsayin kuyanga, wannan musulunci ya halatta shi. Na uku, halal ne musulmi ya auri 'yar babbansa. Idan babbanka yana da 'ya mace, kana da damar ka aura. Haka nan wa banati ammatika, kana da damar ka auri 'yar innarka, kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka, idan tana da 'ya kana da damar ka aure ta, mahaifinka kai. Wa banati khalika, haka nan kuma kawunka idan yana da 'ya'ya mata kana da damar ka aura. Wa banati khalatika, haka nan 'ya'yan innoni, inna kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, mahaifiya. Wuyar kanwar mahaifi ita ce amma, shine ya ce wa banati ammatika. Wannan na farko ya shafi gefen mahaifi, yar mahaifinka ko kanwarsa ita ce ake kira al'ama. Idan tana da ya za ka aura. Abinda mutane su gane ba, ba ma ya ba hajjika. Saboda haka za ka auri 'yar kawunka, kuma za ka iya auren jikan kawunka. Wannan duk halal ne. Yanda Allah ya halatta shi gare mu, haka ya halatta shi ga Annabi Muhammad. To amma abin da ya bambanta mu da shi, Allah ya ba shi damar ya auri matar da ta yi kyautar kanta gare shi. Al-Imam Ibn al-Arabi shi kuma a littafinsa Ahkamul Qur'an, wannan ayar da muke karantawa a juz'i na 3 shafin 592, ya ce in ka dubi waɗannan mata da Allah ya bayani ya halatta aurensu ga annabi, ya ce da 'ya'yan babbanka da 'ya'yan innarka da 'ya'yan kawunka da 'ya'yan gwaggwanka da kuma innarka. Amma sai Allah ya yi sharaɗi, allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Kaga ya gwada cewa Idan annabi yana da wasu ‘yan uwansa mata suna garin Makka ba su yi hijira ba, to Allah bai halatta aurensu ga annabi Muhammad ba. Saboda haka kaga an sa ka'ida, allati hajarna ma'aka. To wannan ya samu fasara kashi biyu ne. Na ɗaya, ma'ana la yahillu laka an tankiha min banati ammika wa banati ammatika illa man aslama. Fahimta ta farko, wasu malaman na cewa abin da Allah yake nufi allati hajarna ma'aka su ne musulmai. Ai dama musulmi ke hijira. To maimakon Allah ya ce waɗanda suka musulunta, sai ce waɗanda suka yi hijira, amma ana nufin musulmai ne. Wato Allah bai halatta auren kafirai ga annabi Muhammad ba, Allah bai yarda ba. ‘Yan uwan manzon Allah ne, amma tun da ba su musulunta ba, Allah bai halatta annabi ya aure su ba. Fahimta ta biyu fa, annal ma'ana la yahillu laka min hunna illa man hajara ila Madina. Fahimta ta farko, annabi ba zai auri wasu ‘ya'yan ‘yan uwansa ba sai musulmai. Fahimta ta biyu fa, annabi ba zai auri ‘ya'yan ‘yan uwansa ba ko da musulmai ne sai sun yi hijira. Ko da musulmai ne sai sun yi hijira. Kaga fahimta biyu kenan. Li'anna man lam yuhajir laysa min awliyaika. Saboda idan musulmi bai yi hijira ba, to baya cikin waliyan annabi Muhammad. Yadda Allah ya faɗa a suratul Anfali aya ta 72, walladina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Haka Allah ya faɗa. Waɗanda suka yi imani, gashi musulmai ne amma suna garin Makka ko suna garuruwansu, walam yuhajiru, sun ƙi su yi hijira. Gashi dai musulmai ne amma ba su yi hijira ba. Sai Allah ya ce malakum min walayatihim min shay'in, babu wata walittaka da take tsakaninku da su. Allah ya ce min shay'in ta ko ina. Ashe kaga kenan ba yadda za a yi a samu musulma mace a garin Makka ba ta yi hijira ba, sannan kuma annabi ya aure ta. Don me? Me yasa? Man lam yuhajir lam yakmul. Duk wanda bai hijira ba, ba shi da kamala. Ko da yana da imani, imaninsa bai cika ba. Wa man lam yakmul lam yasluh li rasulillah. Idan ko aka ce mutum ba shi da kamala, to ai bai dace ya kusanci manzon Allah ba. Mai kamala ya dace ya kusanci manzon Allah, ba na ƙasashe ba. Idan mutum ya musulunta yana garin Makka ya ƙi yin hijira, imaninsa na ƙasashe ne. To idan ko za a haɗa annabi da mace, ya kamata annabi ya zauna da mace mai kamalar imani. Wa haza yadullu ala anna al-ayata makhsusatun bi rasulillah. Saboda haka sai Ibn al-Arabi ya ce wannan ya nuna cewa ayat ta shafi manzon Allah shi kadai, laysat bi amma lahu wa li ummatihi. Wannan bai shafi al'ummarsa ba, wannan hukunci ne da ya shafi manzon Allah. Li'anna hadhihi shurut takhtassu bihi, saboda waɗannan sharuɗa in ka lura sun taƙaita ga manzon Allah. Saboda haka yasa tun daga farko Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Kaga maganar akan annabi Muhammad ake. Inna ahlalna laka, mun halatta maka. Kaga ana magana ne da shi shi kadai. Saboda haka a ciki sai aka yi sharaɗi da aka ce mun halatta ka aure 'ya'yan 'yan uwanka, sai aka ce allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Kaga kenan wanda bai yi hijira ba, babu shakka ba a yi izinin auren ta ga annabi Muhammad ba. Wannan sharaɗi a fili yake, sharaɗin a bayyane yake. Sannan in ka je gaba, wa mar'atan mu'mina, an yadda annabi ya auri mace in ta zo ta kyautar da kanta, an yadda. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam mace na iya kawo kyautar kanta gare shi. Shi din ma sai aka yi mai sharadi, aka ce mu'minatun. Kaga kenan wa mar'atan mu'minatan, idan wannan matar da ta kawo kyautar kanta ga manzon Allah ba mumina bace, ba musulma bace, kaga auren bai halatta ba. Saboda haka akwai sharuɗa duka a ciki. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi.
Idan ta yi kyautar kanta ga annabi, in arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi ya yi nufin zai aure ta, to Allah ya ba shi dama. Kaga nan ma an samu sharadi sai ya ga dama, ba dole ba ne. Saboda haka don mace ta zo ta ce ya Rasulullahi na yi kyautar kaina, sai idan annabi yana so, in baya so sai dai ke haƙuri ko? Yasa aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin. To a nan akwai abubuwa biyu da muke so mu yi la'akari da su. Abu na farko, in ka dubi wannan ayar bata ce ma annabi kar matansa su wuce huɗu ba, kada matan da annabi zai aura kada su wuce huɗu, a'a, babu wannan sharadi a nan. Kuma wannan aya tana magana ne akan ka'idan auren shi kansa annabi Muhammad. Saboda haka in akwai wani sharadi to a nan ne Allah zai faɗa. Gashi kuma Allah bai ce kada ya wuce mata huɗu ba. Don haka al-Imamu Shafi'i ya ce la ya juzu li ahadin gair rasulillah an ya jima'a baina aksar min arba'in niswa. In ban da manzon Allah babu wani ɗan adam da yake da ikon ya haɗa mata huɗu a lokaci ɗaya, babu shi. Kaga shi annabi Allah ya gaya mar jinsi huɗu na mata, amma bai ce ga iya inda zai tsaya ba. Saboda ka ba maganan ya tsaya ga mata huɗu, yana iya fin haka, Allah bai hana ba. Ya bayyana ka'idarsa a nan. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir za ka ga Ibn Kasir ya ɗauko maganar al'imamu Shafi'i. To haka ma Ibn Hazmi, da yake akwai littafin Maratibul Ijma, akwai littafin Maratibul Ijma na Ibn Hazmi, a shafi na 63 ya ce wattafaqu ala anna nikaha aksara min arba'i zawjatin. Duk malaman suna sun yi ittifaki musulmi ya auri mata fiye da huɗu la yahillu li ahadin ba'da rasulillah. Babu mai iko, babu wanda Allah ya halatta masa in baya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi wannan a kitab Maratibul Ijma, kuma Ibn Hazm ya faɗa a littafin Al-Muhalla. In ka dubi mujallar na 6 farko shafi na 9. Haka na littafan tafsiri da yawa ƙarƙashin wannan ayan suke fito da bayani cewa Allah bai yi ma annabi sharaɗin yawan mata ba. Haka na al-Imam al-Baghawi kitab Ma'alimut Tanzil a tafsirinsa a juz'i na farko shafin 391, wa hadha ijma'un anna ahadan min al-umma, fahimta ta haɗu akan cewar babu wani daga al'ummar annabi la yajuzu lahu an yazida ala arba'i niswa, baya halatta ga mutum ya ƙara aure sama da mace huɗu. Wa kanat ziyadatu, ƙari akan hudun, min khasa'isin nabi, yana daga khususiyar annabi. La musharakata ma'ahu li ahadin, babu wani musulmi da ya isa ya yi tarayya da annabi min al'umma fiha game da wannan hukunci, babu shi. Don haka kowa iyakan matansa huɗu ne iyaka, wannan shine, wannan ita ce doka. Babu wanda aka ba shi damar ya auri mata fiye da huɗu sai annabi Muhammad. Kaga duk malaman sunna sun yarda annabi yana da ikon yayi fiye da haka. Haka nan Ibn Taymiyyah littafi Majmu'u Fatawa mujallal 32 shafin 62, wattafaqa al ulama'u ala anna man tazawwaja imra'atan wa lam yuqaddir laha mahran sahha nikahu. Kaga kenan annabi kadai yake da damar ya auri mace ba ma sadaki idan matar ta kyautar da kanta gare shi. Amma idan aure za a kulla, shi kansa dole ne a samu sadaki, shi kansa manzon Allah. Ai abin da aya ta gaya mana kenan. Allah maɗaukaki ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ashe kaga shi kansa manzon Allah in ya ga mace yana son aurenta za a ba da sadaki. Amma akwai auren da ba sadaki, wanne ne? Shine wanda Allah ya masa daga sama, wannan auren baya bukatan sadaki. Idan Allah ya ɗaura masa aure da Zainab to babu magana sadaki. Idan Allah ya bashi damar mace ta kyautar da kanta gare shi, na ma ba sadaki. Amma shi kadai ne. La musharakata ma'ahu li ahadin min al-umma fiha. Saboda haka idan aka ɗaura aure, Aka ɗaura auren musulmi ba a bayyana sadaki ba, aka yi shiru. Sahhan nikahu, babu shakka auren ya inganta, amma dai sadakin na nan, dole sai an faɗa. Wajaba laha al-mahru idza dakhala biha, wa in talaqaha qabla ad-dukhuli falaysa laha mahrun, bal laha al-mut'atu bi nass al-Qur'an. Amma idan mutum ya sake matar kafin ta tare, bai ma riga ya jima'i da ita ba, sai ya sake ta, shine karatun da muka yi baya. Nan ba a cewa za a ba ta sadaki, sai dai a mata kyauta. Shi ake nufi da almut'a, za a mata kyauta. Famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Wa tanaza'u fi nikahi idza shurita fihi nafyun mahari. To amma inda malaman suna fahimtar su ta dan saba, idan aka kulla aure da sharaɗin ba maganar sadaki, babu maganar sadaki, an cire sadaki a maganar auren, hal ya sai nikahu, shin auren yana inganta? To fahimta ta farko dai, wannan aure babu shi, wanda shine bayanin al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. A ce an yi aure babu maganar sadaki, sharaɗin kenan ma babu sadaki. To kuma kaga auren sadaka haka yake, saboda haka za a turo maka yarinya, ce an baka sadaka kawai, ba ma maganar sadaki. To Imam Malik ya ce wannan auren babu shi. Wasani yasihhu wa yajibu mahrul misli. To akwai malaman da suka ɗan yi sassauci, kamar al-Imam Shafi da al-Imam Abu Hanifa, suka ce idan aka ɗaura auren da sharaɗin babu sadaki, to auren yana nan, amma dole sai an ba da sadakin. Shi al-Imam Malik yana cewa babu ma auren, tunda sharaɗin babu sadaki a kansa aka kulla auren. Shi na Ibn Taymiyya ya ce wal qawlul awwalu ashbahu bin nass wal qiyas as-sahih. Fahimtar Malik ita ce tafi dacewa da nassi, tafi dacewa da ingantaccen kiyasi. Fahimtar al-Imam Malik. Me fahimtar al-Imam Malik? A ɗaura aure akan babu ma magana sadaki. Al-Imam Malik ya ce babu ma auren, kuma wannan shine gaskiya, babu ma auren. Babu wanda Allah ya halatta masa ya yi aure, ya auri mace wanda za ta kyautar da kanta kawai, ta ba da kanta gare shi, in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai da yawa mutane da ke ganin wai me yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a masa iyaka ba? Dan wannan gefen ne kafirai suka riƙe a matsayin shubha na faɗin maganganun banza ga manzon Allah da maganganu na ɓatanci, kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kare manzonsa. Saboda haka duk ɓatancin da mutum zai ba zai iya naƙasa annabi ba. Darajar manzon Allah karuwa take har tashin kiyama. Amma babu shakka akwai hikima, ya kamata mu san da wannan. Akwai hikima. Me yasa? Saboda shi da kansa Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, ya ce idan ya hukunta abu, wannan hukunci akwai hikima. Kasan kuma Allah ya fi kowa ilimi. Misali, a Suratun Nisa'i aya ta 50, Allah ya ce wa man ahsanu min Allahi hukman, wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, liqaumin yuqinun. Na'am, Suratul Ma'ida ko? Wa ya fi Allah kyawun hukunci, in ji Allah da kansa. Don haka duk wani da kake ganin wai zai iya zama ya tsara doka, wallahi babu wanda zai tsara doka irin na Allah, babu shi. Tambaya ma Allah ya yi, wa ya fi Allah kyawun hukunci? Ta amma ba kowa ya yadda ba. Saboda haka yasa Allah ya ce liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da ƙarfin imani. Kaga ba kowane ma musulmi ba ne. Don haka zaka samu musulmi ma yana shakkan hikimar Allah, yana shakkan adalcin Allah, amma ba musulmin kirki ba ne. Sai me? Sai musulmi mai yaƙini. Shi sa Allah ya ce liqaumin yuqinuna, ga mutane masu ƙarfin imani. Idan kana da imani mai ƙarfi, kai ka sani babu wanda ya kai Allah iya tsara hukunci, babu. Kuma a Suratul Mumtahina aya ta 10, Allah ya ce zalikum hukumullahi ya hukumu bainakum, sai ya ce wallahu alimun hakimun. Wannan hukunci ne na Allah da ya tsara a tsakaninku, kuma wajibi ne ku sani Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Har ma a suratul Tin yake tambaya, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Tambaya yake, amma sai masu imani suke gaskanta wannan. To saboda haka idan Allah ya ce mu mabiyan annabi matanmu su kai huɗu, shi manzon Allah kuma matansa su wuce huɗu, akwai hikima ko babu? Babu shakka akwai hikima. Dalili, saboda annabawa mutane ne, amma ƙarfin halittansu ba ɗaya da namu ba. Annabawa mutane ne, amma babu shakka ƙarfin halittar annabawa ba irin tamu ba ce. Me dalili? Saboda Allah ya tsara halittar annabawa tsari na musamman. Saboda me? Saboda iya ɗaukan saƙo daga nesa. Iya ɗaukan saƙo daga nesa. Ai in ka duba hatta wayoyinmu, ai ƙarfinsu ba ɗaya ba ne ko? Telefon ɗinmu, ai kowane telefon yana iya sadar da magana, amma wani telefon ɗin ya fi wani. Kuma idan aka saukar da nauyin da ke kan wata wayar akan wata wayar, wannan wayar fashewa za ta yi. Ai mun yadda ta gefen waya, amma ta gefen mata fa ce kai ai bai ba. Wallahi halittan mu da ta annabawa ba ɗaya ba ce, jin mu da na annabawa ba iri ɗaya ba ne, ganin mu da na annabawa ba iri ɗaya ba ne, ƙwaƙwalwar mu da ta annabawa ba iri ɗaya ba ce. Amma fa mutane ne, asalin halittar babu shakka mutane ne, amma Allah ya musu kwaskwarima, ya ƙara musu ƙarfi, ya ƙara musu ƙarfi ta wajen ji da gani da tunani. A ce maka Allah ya tattara ilimi mai yawa ya zuba akan manzon Allah, ƙwaƙwalwar ba irin tamu ba ce. To saboda haka yasa halittar ma ba irin namu ba ne. Misali da zai gwada maka, kafiran ma da suke sukan manzon Allah, abin mamaki wa ana samu akwai kiristoci, kuma wannan maganar ma tana Bible, tana Bible, domin ba wai daga kan Annabi Muhammad ba ne sa'an da aka yi kenan. Da a ce daga kan manzon Allah ne ya yi mata fiye da huɗu, to sai ta shan suka. A gashi nan a Bible, yana littafin King, Sura ta 11 aya ta 1 zuwa 4 ko, inda suke magana game da Annabi Suleiman. And he had 700 wives. Wannan daga Bible ne, ba wai Ƙur'ani ba ne. He had 700 wives, suka sa princes and 300 concubines. Kaga Annabi Suleiman a bayaninsu yana da mata 700, yana da kuyangi 300. Nawa kenan? 1,000. Wannan yana Bible. To me yasa Annabi Suleiman zai mata 1,000? Yanzu idan kai ne aka ce ka auri mata 1,000, kafin ka zagayo gidan wata ina ganin ma ta tsufa. Mata 1,000. Amma kai ka sani tun da Annabi Suleiman ya yi, ai mu kaga musulmai ne, kuma Bible ba namu ba ne. Allah dai ya ce mu gaskanta littafai da aka saukar, amma ba a ce Bible ba ko? To amma duk da haka tun da magana ta dace da gaskiya ba ma kanta. Idan aka ce Annabi Suleiman ya yi mata 1,000, ba abin mamaki ba ne. Me dalili? Saboda ƙiran halittarsa ba irin tamu ba ce. Ƙiran halittarsa ba irin tamu ba ce. Wannan shi yake nuna maka cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ni'imar da yakan yi mabayi a duniya. Ni'ima da yake mabayi a duniya, kuma har yanzu ma za ka iya gani, har yanzu za ka iya riƙa gani, za ka ga wani abin mamaki, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa wanda ta saba ma irin na mutane. A yanzu haka ana iya samu. Saboda haka in ka buga lissafi kaza da kaza a sakan guda zai baka amsa. Kuma ga shi kansa ba kwamfuta ba ne, ƙwaƙwalwarsa irin taka ne, ba mamaki ma in ka dube shi mummuna ne, ka ma fi shi kyawun ƙira, amma Allah ya masa kyautan da kai baka da ita. Ashe mun yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana da ilimi cikin halittansa. Saboda ka ba mu da iko mu cewa Allah ga irin dokan da zai yi. Allah da yake halitta shi ya san dokar da ta dace da kowane halitta. Abinda zai gwada muku cewa da an taƙaita auren mata huɗu ga manzon Allah, da annabi ya wahala, babu shakka gaskiya ne. Ta ina za mu gane? Ka dubi ayar da kyau, wannan ayar da muka karanta, ka dube ta da kyau, abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a ƙarshenta. Mai Allah ya ce? Likai la yakuna alaika harajun. Likai la yakuna alaika harajun, saboda kada a samu kunci gare ka ya kai Muhammad, kada a samu kunci ga annabi Muhammad. Shi yasa aka halatta masa waɗannan auren. Ayar Alƙur'ani ta tabbatar mana ashe inda an taƙaita, babu shakka da manzon Allah ya samu kunci. Likai la yakuna alayka harajun wa kana Allahu ghafurur rahima. Kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. In mun dawo Sahihul Bukhari, wanda annabi ya ba da misalin haka, kamar ya tabbatar mana abin da ma ya zo a littafin Bible din, domin wannan labari na Annabi Suleiman, Annabi Muhammad ya tabbatar da shi, amma ta wani tsari. Labarin da manzon Allah ya bayar ya ce, ƙala Suleiman bin Dawuda, Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud alaihi salam ya ce, la'atufunna allailata ala 70 imra'a. Annabi Suleiman ya ce a daren nan, wannan shine ma abin da ya kamata ka lura da shi. Manzon Allah yake ba da labari, kuma hadisin yana ina? Yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, hadisin muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce Annabi Suleiman ya taɓa cewa lallai ne a daren yau zan yi jima'i da mata 70. Haka Annabi Suleiman ya faɗa, a dare guda zai yi jima'i da mata 70. Akwai riwaya da ta zo kuma tana Sahih Bukhari mu'allaka a babu man talabal walada lil jihadi. Manzon Allah ya ce tis'ina imra'a. A wancan riwaya ce 70 imra'a, zai jima'i da mata 70. A riwaya ta biyu zai jima'i da mata 90. Sannan akwai riwaya ta uku, mi'ata imra'a, zai jima'i da mata 100. Ka ɗauka ma mafi ƙaranci mata 70. Wani ɗan adam ke iya jima'i da mata 70 a dare guda? Kai ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Amma ƙiran halittar su ba irin namu ba ne. Saboda haka Annabi Suleiman bai ɗauke shi a matsayin wani abu ba. Abin da yasa yake son ya yi jima'i da mata 70, yana so talidu kullu imra'atin minhunna gulaman, kowace mace ta samu ciki a rana ɗaya. Wato duka matan nan su ɗauki juna a rana guda, su haihu a rana guda, kaga za a haifa masa ‘ya'ya 70, ko riwaya ta biyu ‘ya'ya 90, ko riwaya ta uku ‘ya'ya 100. Idan aka haifa masa waɗannan yara za su tashi a lokaci guda, da sun girma sun zama sojojin musulunci. Annabi Suleiman zai ta ringa tafiya da su yaƙi. Idan yaƙi ya rikice aka rasa yadda za a yi a samu galaba, to waɗannan yaran su zai kira ya tura. Saboda waɗannan yara kaga ba za su saba mishi ba, tunda ‘ya'yansa ne, shi mahaifinsu ne. Zai fi samun gamsuwa game da yaran fiye da waɗancan sojoji nashi. Hadisin nan yana Sahih Bukhari. Akwai babi, babu qaulin rajuli la atufanna al-lailata ala nisa'i, hadisi na 5242, da kuma Sahihu Muslim yana babul istithna'i, hadisi na 1654. Saboda haka idan aka ce Annabi Muhammad Allah ya halatta masa auren mata da yawa, a matsayinka na mumini ka gaskanta, kar ma ka samu shakka. Me yasa? Saboda halittar manzon Allah ba irin tamu bace. Allah yana da hikima, Allah yana da sani. Da yake halittar Annabi Muhammad halitta ce da an mata kwaskwarima, ya zama idan aka yi mana adalci, adalcinmu shine mata huɗu.
Shi manzon Allah sai aka bar shi a huɗu, ba a yi adalci gare shi ba. Allah ya sa mu gane. Saboda ƙirarsa ba ɗaya ba ce, ƙiran halittansa ba ɗaya ba ne da namu. Akwai ma hadisin Anas da yake magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kewaye matansa kaf a dare guda. Wannan shi yake gwada maka ƙarfin da Allah ya ba mu annabi Muhammad, ba shakka daban ne da irin ƙarfin da Allah madaukake ya ba mu. To akwai hikima ta wajen yawan mata waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ma annabi Muhammad da kuma sauran annabawa, ba shi kadai ba. Duk wani annabi da kaji an ce yayi mata da yawa, akwai hikima, hikimomi ma da yawa, ba ma hikima ɗaya ba. Kaga dai amsa guda ta gamsar, ƙiran halittar su ba irin ɗaya da namu ba. Allah ya musu ƙiran halitta ta daban, saboda aka yi sa sha'awar su ma ba iri ɗaya da namu ba. To bare akwai hikimomi ɗin wanda Ibn Hajar ya ƙirga su, ya ƙirga waɗannan hikimomi a Fathul Bari, yana mujallar 9 shafin 115, sai da ya ƙirga hikimomi da ta sa aka shar'anta yawan mata ga annabi. Ya ƙirga sun kai 10. Ya ce na ɗaya, an yuksira man yushahida ahwalahu al-batina fa yantafiya indaha ma yadhunnu bihi al-mushrikun min annahu sahirun. Ka san lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, kafirai sun ce matsafi ne. Idan aka ce mutum matsafi ne, to ba shakka duk wanda yake zama da shi zai ga akwai wani lokaci da yake keɓanta saboda sihiri ɗin, ko dai yana da wani ɗaki da yake tsafin wanda baya son kowa ya shiga, ko akwai ƙulle-ƙullen da yakan yi ya ɗaura, don haka ba wanda zai gani. To sai Allah ya ce ma annabi ka auri mata da yawa, saboda me? Waɗannan matan kowace za ta ba da labari, shin Muhammadu masihirci ne? Idan ma akwai layar da yake ɓoyewa a jikinsa, ai idan ya zo kwanciya da matarsa za ta gani ko? Idan ma akwai laya, idan akwai wata tsatsuba, matan za su gani. Idan akwai ɗakin da ba mai shiga sai annabi Muhammad a gidansa, matan za su gani. Saboda haka sai Allah ya shar'anta masa, ya halatta masa ya auri mata da yawa, saboda waɗannan mata kowace za ta ba wa jama'an ta labari, kai fa Muhammadun nan mutum ne, ni ban ga wani abu na daban game da shi ba. To kaga kenan yawan matan ya samar da fa'ida. Amma idan aka ce matarsa ɗaya ne, kamar misali yadda ya rayuwarsa da Khadija, da a ce haka manzon Allah ya rayuwar har ƙarshe, kaga ana iya cewa akwai wani sirri wanda Khadija ce kaɗai ta sani, kuma gashi ta rasu, saboda haka yasa babu wanda zai gano sirrin nan na manzon Allah. To sai zama ba ita kaɗai bace. Ibn Hajar ya ce kaga a nan an samu hikima. Na biyu, litasharrafa bihi qaba'ilul arabi bi musaharatihi fihim, saboda duka ƙabilun Larabawa su samu darajar kasancewar surukai ne ga manzon Allah. Annabi bai takaita surkuntansa ga danginsa shi kaɗai ba, sai aka ƙara faɗaɗa fa'idar yanda wasu ƙabilu ma za su samu albarka wanda Allah ya sa marayuwar manzon Allah. Na uku, li ziyadati fi ta'allufihim lizalika. Wannan yana daga cikin babu shakka hikimar da malamai suka fi bayyanawa a littafai, saboda a zahiri, saboda ya bayyana. Wato abin da yasa annabi yake yawaita aure, saboda ya ƙara haɗa soyayya a tsakanin musulmai. Kuma haka ne, saboda haka yasa zaka ga ya auri yarinyar Sayyidina Abubakar, ya auri yarinyar Sayyidina Umar, shi kuma Sayyidina Umar fa ya auri jikar manzon Allah, Sayyidina Usman fa ya auri yaran manzon Allah, Sayyidina Ali ya auri, haka ya zama suna ta yi matsakaninsu. Me yasa? Saboda shiddati ta'allufihim lizalika, a samu danƙon zumunci wanda saɓani wanda zai iya kai ga a samu ɓaraka ba zai kasance a tsakaninsu ba. Sannan li ziyadati fi taklifi haisu kullifa Allah yashghalahu ma hubiba ilaihi min hunna an mubalaga fi tabligi. Wannan ma shi yake nuna maka mu'jizar manzon Allah, saboda babu wanda ya kai shi ibada, Babu wanda ya kai shi ibada, babu shakka. To amma duk da haka, duk da yawan matan nan, kuma bai bar kowace mace ba, yana ba ta hakkinta. Sannan kuma ba su sa ya yi rauni ta wajen bautar Allah ba. Kaga wannan ya isa ya sa mutane su gane wannan mutumin babu shakka mai gaskiya ne. To sannan li taksura ashiratuhu min jihati nisa'ihi, a samu wato danginsa su yi yawa. Idan dangin annabi suka yi yawa, to kaga kenan masu bashi kariya za su yi yawa. Idan ka fito ta wata kabila kana nufin za ka takali manzon Allah, wani da yake kabila zai ce ka gani annabi surukina ne, ba zan ƙyale ka ba, ko da addinin su ɗaya. To akwai hikima ta nan. To sannan kuma naqlul ahkami shar'iyya. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce matarsa ɗaya ne, wanda zai ba da labari game da ilimi da annabi ya karantar a cikin gida, kaga ita kaɗai ce, tana iya samun mantuwa, saboda haka dokokin Allah suna iya ɓacewa. To sai Allah ya yawaita matan manzon Allah, saboda haka ita wannan matar in ta manta, wancan bata manta ba. Don haka yasa rayuwar manzon Allah ta cikin gida aka riga aka santa, saboda matan annabi sun riga sun isar da labari abin da ya tabbata na ibadar da manzon Allah yake ko ilimin da ya karantar. To sannan na bakwai, al-ittila'u ala mahasin akhlaqihi al-batina, gano halayen annabi na ɓoye. Sai an zauna da mutum aka yi sanin halinsa. To sai ya zama annabi da ya zauna da mata, matan sun sani babu mutum kamar manzon Allah, saboda yanayin zaman da suka yi da shi, musamman da yake mafi yawansu zaurawa ne, sun yi aure a wasu gurare kafin masu auri manzon Allah. Wasu ma sun zo gidan annabi da yara da girmansu, kamar Ummu Salama, tunda ɗanta ne ma ya ƙulla aurenta da manzon Allah. To akwai waɗanda sun zo da yara manya gidan, saboda haka sun zauna da mutane, sai kuma gashi suka zauna da manzon Allah. Kamar misali Safiya, da can tana ƙabilar Banu Isra'ila ce, ba Yahudiya a da. Allah ya nufe ta bayan yaƙin Khaibar ta zama matan manzon Allah. A yaƙin Khaibar an kashe mahaifinta, an kashe mijinta, an kashe manyan 'yan uwanta. Kaga tana cike da ɓacin rai. Amma da ta auri manzon Allah, wannan tunanin duk ya ɓace mata, saboda ta gamu da ɗan adam da babu kamar shi. A ce matar da an kashe babanta, an kashe mijinta, kuma ta auri manzon Allah, ba ta kuma sha'awar wancan rayuwa, ba abin da take fata illa ta mutu tare da Annabi Muhammad. To kaga kenan wannan shi yake nuna matan nan sun ga halayen annabi masu kyau na ɓoye, wanda babu wanda ya san su sai wanda ya kusanci manzon Allah. Saboda haka yawan matan, yawan waɗanda za su ba da shaidar halin kirki ga Annabi Muhammad. Duk inda aka samu mutum ya tara mata da yawa, to in ba hankali aka yi ba, ƙarshe sai an samu wanda za ta mai duka. A ce yau ya auri 10, gobe 20, jibi 30. To amma manzon Allah ka taɓa jin wanda ta rena shi? Har zuwa yau kowace tana ba da shaidar babu mutum kamar manzon Allah. Kaga ashe hikima ce da ta sa annabi ya auri mata da yawa, saboda me? Saboda waɗannan mata za su ba da shaidan ƙwarai gare shi. Amma idan auren ba na ƙwarai ba ne, kamar tun da mu an haramta mana mu yi fiye da huɗu, ka samu wani ya tara mata 30, 40, wallahi ba zaman lafiya suke ba. Sai ta ba da shaida wani azzalumi ne, saboda Allah ya sani mata huɗu kaɗai ɗan adam ke iya riƙewa. Allah ya sani, saboda haka ya sa ya tsaye da shi a nan. Duk mutumin da ya haura nan, ka tabbata azzalumi ne, babu shakka azzalumi ne. Don haka sai an samu saɓani a tsakanin shi da matan. Amma shi manzon Allah ba a taɓa samun saɓani ba, sai dai yabo, sai dai yabo da nuna ƙauna ga manzon Allah. Sannan kharqul adati lahu fi kasratil jima'i ma'a taqalluli min al ma'kuli, wanda shi yake nuna mu'jiza manzon Allah. Kaga kenan tunda matansa da yawa, babu shakka jima'insa dole ya fi na mutane. Amma kuma in ka dubi abincinsa fa kuma kaɗan, sai zama akasin tunanin mutane.
Idan mutum ya zama mai yawan jima'i, dole zai zama mai yawan ci. Amma shi manzon Allah abincinsa kaɗan, kuma bai hana shi ibadarsa ba. Kaga wannan duka yana daɗa tabbatar maka da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Hajar ya ce sannan akwai sahibi shifa'i min taksisihinna wal qiyam bi huquqihinna, wato cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yawan matan nan babu matar da manzon Allah ya tauye hakkinta, sannan babu matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kiyaye mata bukatunta ba. To wannan shi yake nuna rayuwarsa ta bambanta da namu. Abu na biyu, babu shakka wannan ya tabbata khususiya gare shi. Saboda haka duk wani malami na sunna zai tabbatar maka auren mace fiye da huɗu ya tsaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan a ce na biyu, mace ta kyautar da kanta ga wani baya halatta sai ga manzon Allah. Don haka al-Imam al-Baghawi ya ce wa kana nikahu yan aqidu fi haqqihi bi ma'anar hiba min gairi waliyin wala shuhudin wala maharin. Shi Annabi idan mace ta zo ta ce na ba da kyautar kaina, to halal ne, aure ya inganta. Wannan ayar abin da take karantar da mu kenan. Kuma babu waliyi, babu shaida, babu sadaki. Idan mace ta ce na baka kyautar kaina, to ba a maganar waliyi, ba a maganar sadaki, ba a maganar shaidu, auren ya tabbata. Da ta kawo kanta gaban manzon Allah shikenan, Allah ya ce ya halatta. Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin al-Mughni a mujallar na 7 shafi na 340 ya ce fa amma nikahun nabiyyi bi ghairi waliyyin wala wa ghairi shuhudin fa min khasa'isihi fi nikahi. Shi Annabi idan ya tashi aurensa ba a buƙatar waliyi, ba a buƙatar shaidu. Me yasa ba a buƙatar waliyi? Saboda manzon Allah shine waliyin kowa. To ya za a yi wani kuma ya walicce shi? Babu. Saboda ka bai da buƙatar walitaka. Ba a buƙatar shaidu saboda manzon Allah yana da shaidar Allah. Shi ya zo mana da addinin gaba ɗayansa. Kaga kenan mara gaskiya ba zai ma zo da wannan aikin ba. To me yasa dama ake samun shaidu? Ana samun shaidu ne saboda me? A kawar da gardama. To wace gardama za a yi da manzon Allah? Don haka baya buƙatar shaidu. Manzon Allah baya buƙatar waliyi, amma ana buƙatar sadaki. Shi yasa aka samu sadaki a auren manzon Allah. An samu sadaki, Annabi ya ba da sadaki idan zai auri mace, amma ba duka ba ne. Idan mace ta zo ta ce na kyautar da kaina, to Allah ya ce auren ya kullu. Saboda haka wannan auren baya buƙatar sadaki. To banda Annabi babu mai ikon yayi wannan auren. Haka nan Ibnu Abdul Barri a Kitabul Istizkar a mujallar na 5 shafi na 408, Ibnu Abdul Barri ya ce ajma'a ulama muslimin, malamai sun haɗu ala annahu la yajuzu li ahadin an yata'a farjan wuhiba lahu. Idan aka yi wa mutum kyautar mace, haram ne ya karɓa duna raqabatihi, wa annahu la yajuzu lahu wat'un fi nikahin bi ghairi sadaqin musamma. A ce maka an kulla aure babu sadaki, to jima'i a wannan auren haramun ne har sai an yanka wannan sadakin, dainan au naqdan, ko dai auren ya zama na bashi ko kuma ya kasance an biya kuɗin a take, saboda babu laifi a yi auren bashi. Wa annal mufawwada ilai la yadkhulu hatta yusammiya sadaqan. Duk malamai sun tabbatar da idan aka kulla aurenka ba a ambaci sadaki ba, to bai kamata ka tara da wannan matar ba sai ka yanka mata sadaki. Fa in waqa ad-dukhul fi dhalika lazima fihi sadaqul misli. Idan har ta kai ga kayi jima'i da matar da aka ɗaura maka ita ba a ayyana sadaki ba, to sai a dubi sa'o'inta, a dubi sa'o'inta nawa ne sadakin aurensu, sai a gaya maka, sai ka biya. Kaga dai ya gwada babu wanda ke da ikon ya aure ba sadaki sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan kuma Ga wata ƙa'ida ta auren manzon Allah har yanzu, me Allah ya ce mana?
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Wata ƙa'ida ta uku game da auren manzon Allah. Ƙa'ida ta uku, shi Allah ya saukar da rabon kwana. Manzon Allah bai buƙatar wannan. Bai buƙatar wannan rabon kwana. Abinda ayan nan take karantarwa kenan, Allah ya ce ma annabi turji man tasha'u, kana iya jinkirta matar da kaga dama min hunna daga cikinsu, a jinkirta ta ba yanzu ake bukatanta ba. Wa tu'wi ilayka man tasha'u, sai ka jawo wacce kaga dama daga cikin matan naka. To kaga maganar rabo kuma ya faɗi. Saboda haka ke wance jira sai bayan sati 2. Wannan annabi yana da ikon haka, banda manzon Allah ba mai iko. Wa man ibtagaita mimman azalta, Allah ya ce kuma ma matar da kake da buƙatar ta bayan ka rabu da ita, misali an zo an kwana da ita, saboda haka sai annabi yana buƙatar ta, fala junaha alayka, babu laifi gare ka an taruddaha ila firashika. Misali wannan matar annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana da ita wannan ranar, saboda haka sai Allah ya ce idan kana buƙatar ta ƙara kwana ba laifi. Shine ma'anar abin da Allah ya ce mimman azalta fala junaha alayka. Kaga kenan tabdilan lahu ala sa'irir rijal, wannan ya samu bambanci da sauran mutane. Sai Allah ya ce zalika adna an taqarra a'yunuhunna wala yahzanna. Wannan shine mafi dacewar abin da zai sa idanunsu su samu nutsuwa, sannan kuma ba za su samu bacin rai ba. Wa yardaina, kuma za su yarda bima ataitahunna kulluhunna, abin da ka ba su dukkansu. Saboda me? Allah da ikonsa ya san sha'awar matan annabi ba ɗaya ba ne, kuma haka ne, ba ma matar manzon Allah ba, su mutane ƙarfin sha'awarsu ba ɗaya ba ne, ƙarfin sha'awar mutane ba ɗaya ba ne. To sai Allah ya yi wannan hukunci saboda me? Matan annabin sha'awarsu ba ɗaya ba ce. Ai kaga ga abin da annabi ya faɗa a cikin ayan, ya ce wa yarbaina bima ataitahunna kulluhunna, za su yarda da abin da ka ba su baki ɗayansu. Allah ya ce za su yarda. Ai kaga matan annabi har suka ƙare, har suka gama mutuwa, babu matar da ta ce ba gaskiya ba ne. Ta yarda da wannan hukunci, babu shakka wannan shine adalci na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, kuma Allah yana sanin abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allahu aliman Halima, kuma Allah ya kasance masani, Allah ya kasance mai dauriya. Allah ya kasance mai dauriya, za a saba mishi amma sai Allah ya daure. To Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ba da labari, ta ce kuntu agaru alallati wa habna anfusahunna li rasulillah. Ni da ina kishi game da matan da suke kawo kyautan kawunansu ga manzon Allah. Ka san idan mutum ya samu alkhairi gani yake kaman samun shi yana da sauƙi, abu ne mai sauƙi. Saboda haka ita Aisha har ma tana mamaki, ya za a yi mace ta zo ta ce na yi maka kyautar kaina? Saboda me? Saboda ita ta riga ta kwashi garaɓasa, ba ta san abin yana da wahala ba. Samun mutum irin annabi ba ƙaramin rabo ba ne. To amma tun da ta riga ta samu fa, ta saki jiki, har ma kishi ke samunta, take cewa za a yi mace ta zo ta ce na kyautar da kaina.
Ba ta ma tunanin kunya. Ai wanda ke fatan ya samu tsira bai kunya bai hana shi. Tahabul mar'atu nafsaha, har ma mace ta ba da kyautar kanta ga namiji. To sai ga Allah ya saukar da aya a gidan. Turji man tasha'u minhunna. Allah ya ce an baka damar ka jinkirta matar da kaga dama daga cikinsu, wa tu'wi ilayka man tasha. Allah ya baka damar ka jawo matar da kaga dama daga cikinsu. To da wannan ayat ta sauka, in ji Aisha, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, sai ta ce wallahi ma ara rabbaka illa yusari'u laka fi hawaka. Wallahi ya Rasulallah, ni ina ganin duk abin da kake so dama Allah yana kallon zuciyarka kawai sai ya halatta, in ji Aisha. Saboda ta ga abin da ya dace kawai sai Allah ya yi, kuma gaskiya ne. Saboda duk abin da zai kwantar da hankalin manzon Allah nan take Allah yake hukunta shi. Idan annabi bai samu kwanciyar hankali ba, ya za a ya isar da saƙon Allah? Saboda haka Allah yana kyautatawa ga annabi Muhammad, duk abin da zai za kwanciyar hankali gare shi sai Allah ya hukunta shi. Wato Allah yana tabbatar maka da manufarka bila ta'akhurin, babu jinkiri. Duk abin da annabi ke sha'awa sai Allah ya tabbatar da shi, ba a jinkirtawa. Hadisin nan muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari da kuma sahihu Muslim. To don haka yasa sai malamai suka gane ashe wata ka'ida ce muka samu a nan, babu rabon kwana ga annabi Muhammad, babu rabon kwana. Domin abin da ayan take karantarwa kenan. Kamar misali al-Imam Bagawi a littafin Ma'alimu Tanzil tafsirinsa ya ce fa ashharul aqwali annahu fil qasmi bainahunna. Mafi shahara fassaran wannan aya da aka yi, abin da malamai suke tabbatarwa, Allah ya saukar da ayan nan game da rabo ne a tsakanin matan manzon Allah. Wa zalika anna taswiyata bainahunna fil qasmi kana wajiban alaihi. Da farko dole ne ga annabi ya raba komi a tsakanin matan shi, dole ne. Falamma nazalat hadhihi al-ayatu, amma a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, daga lokacin saqata anhu, sai rabon kwana ya faɗi, wa sara al-ikhtiyaru ilaihi fihinna. Saboda ka ba maganar rabon kwana, zaɓi yana wajen annabi kawai, zaɓi yana wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba shakka akwai dalilai waɗanda suke nuna cewar da farko rabon kwana dole ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya wajabta shi a kanmu. Saboda akwai hadisin ta da kuma hadisin Abu Huraira, waɗannan hadisai guda biyu. Na farko hadisin ta, ta ce kana Rasulullahi ya qasimu li nisa'ihi fa ya'dil. Aisha ta ce babu shakka annabi da yana rabo a tsakanin matansa kuma annabi yana adalci. Saboda ka komi zai raba, komi sai annabi ya raba a tsakanin matansa. Kuma zai ce Allahumma hada qasmi fi ma amliku, ya Allah kaga wannan rabona ne ta abin da na iya mallaka, fala talumni fi ma tamliku wala amliku, Allah kar ka zarge ni game da abin da kai ka mallaka ni ban mallake shi ba. Hadisin yana littafan ashabu sunan, sai dai kusan kowane malami da irin riwaya da ya kawo. Kamar misali a riwayar al-Imam Tirmizi, annabi ya ce Allahumma hadhihi qismati fi ma amliku, ya Allah wannan rabo ne da na yi ta iya abin da zan iya mallaka. Akwai riwaya da ta zo fala talumni fi ma tamliku wala amliku, kar ka zarge ni da abin da kai ka mallaka ni ba mallake shi ba. Hadisin babu shakka ya inganta, hadisin ya inganta. Don haka kaga ya nuna cewa da farko rabon kwana, rabon al'amura ga annabi shi ma dole ne. Amma daga baya da Allah ya saukar da wannan aya sai aka goge, ba dole ba ne. Allah ya bar zaɓin ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-imam Nawawi ya faɗa a sharhu sahih Muslim, ya ce wa hadha yastadillu bihi man yaqulu kana al-qasmu wajiban ala an-nabi bayna azwajihi fi dawami.
Akwai malaman da suke ganin rabon kwana ya wajaba ga annabi, ba a taɓa goge shi ba, ba a taɓa goge shi ba, Allah dawami. Akwai malaman da suke ganin haka, saboda haka suna ɗaukan waɗannan hadisai suna tabbatar da wajibcin rabon kwana ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa li ashabina wajhani ahaduhuma hadha wa sani sunna. Sai ya ce to ga malamanmu fahimta ta cewar rabon kwana sunna ce ga manzon Allah, wannan fahimta ta fi ƙarfi. Ya hamiluna hadha wa qawluhu, hadisin da duka ga an ce annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi rabo ga matansa yakan ce to Allah na yi nawa rabo, kar ka kama ni da abin da kai ka mallaka ni ban mallake shi ba. Kaga wannan ya nuna cewar annabi yana rabo din. To abin da malamai suke fahimta alal istihbabi wa makarimil akhlaqi, wannan yana matsayin mustahabi ne, wannan yana matsayin mustahabi ne wa jamilul ishra. Saboda haka ita wannan ayar gashi Allah ya saukar da ita, ya ce ma annabi ka jinkirta matar da kaso, ka jawo wanda kaso. Amma duk da haka manzon Allah bai yi hakan ba, sai ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi rayuwarsa. Shi yasa har aka zo jinya, har aka zo jinya a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam jikinsa ya mar tsanani, ana ɗaukansa yau a ɗauke shi daga gidan wannan akai gidan wancan, gobe daga wancan akai wancan. Amma da jikin annabi ya yi nauyi sai ya tara matan, sai ce ina son ku yi haƙuri ku banni a gidan Aisha. Kaga sai da ya nemi izininsu. Da ya yi aiki da wannan fa, kaga ba maganar izininsu, umarni kawai zai ba su, ce ni a nan zan zauna. Amma sai da annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin tsarin rabon kwana ɗin, amma duk da haka da jiki ya tsananta sai da ya nemi shawararsu, sai da ya nemi ra'ayinsu, ya ba su haƙuri kafin na ya zauna a gidan Aisha inda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa. Hadisi na biyu shine hadisin Abu Huraira. Man kanat lahu imra'atani, duk wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata ma ɗaya daga cikin matan, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo a ƙiyama rabin jikinsa yana karkace, rabin jikinsa yana karkace. Wannan shi ya nuna cewar zai tashi da kamar wato cuta na shan inna, musabin bida'il faliji, shi ake kira ashalal. Duk mutumin da yana da mata biyu zai rinjayar da ɗaya a kan ɗaya, to ya kwanda shirin cewa zai tashi a lahira da alamar da mutane za su iya ganewa. Hadisi nan ingantacce ne, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2133. Kuma wannan shine abin da ke faruwa. Za ka samu mutum yana da mata biyu, saboda haka sai aje guda a karkara saboda uwar yara ce. Amarya kuma fa ita ce ake ajewa a birni saboda ita ta fi dacewa da zamani. Wancan abinci irin na ƙauye ya ishe ta, wannan ko duk kayan daɗi na birni za a kawo mata. Ku kaga dai ba a yi adalci ba. Abinda shari'a ta ce, ko dai ka haɗa su gaba ɗaya ko ka mai da su duka gida, ko dukkansu a dawo da su Abuja, ko kuma a mai da wannan ita ma ta koma ƙauye. Idan mutum yana so ya kai labari kenan, domin annabi ya faɗa a lahira al'amarin ba da kyau, al'amarin ba kyau. Akwai riwaya da ta zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu imra'atani yamilu li ihdahuma ala al-ukhra. Idan mutum yana da mata biyu ya karkata ma ɗaya, ja'a yawmal qiyamati ahadu shiqqaihi ma'ilun. Kaga kamar wancan riwaya ta Abu Dawud. Sannan akwai riwayar Tirmizi, idza kana inda rajuli imra'atani, idan mutum yana da mata biyu, falam ya'dil bainahuma, bai yi adalci a tsakaninsu ba, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu saqitun. A wannan riwaya ta Imam Tirmizi, mutum zai tashi a kiyama rabin jikinsa ya faɗi, ba a ce ya karkace ba, rabin jikin ya faɗi. Sannan akwai riwayar da ta zo, Man kana lahu imra'atani yamilu li ihdahuma al-ukhra ja'a yawm al-qiyamati ahadu shiqqaihi ma'ilun, can kuma shiqquhu ma'ilun, ɗaya daga tsagunsa. Saboda haka yana iya zama gefen dama, yana iya zama gefen hagu, amma dai akwai gefe ɗaya da zai faɗi idan mutum ya fita a filin hisabi. Sannan akwai riwayar al-Imam an-Nasa'i, idza kana inda ar-rajuli imra'atani falam ya'dil bainahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu saqitun, saqitun da ma'ilun. Waɗannan duk sun tabbata a hadisin manzon Allah. Akwai riwaya kuma da ta zo ta Ibn Majah, man kanat lahu imra'atan yamilu ma'a ihdahuma ala al-ukhra jaa yawm al-qiyamati wa ahadu shiqqaihi saqitun. To sai abu na huɗu wanda ayoyin nan sun tabbatar mana shine auren kyauta. Kaga auren kyauta babu shakka hususiya ce ga manzon Allah, hususiya ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yi izini ga manzon Allah idan aka samu wata mace ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na yi maka kyautar kaina. Allah ya ce to ya halatta Annabi ya karɓa. Kuma matan sun zo ba shakka suna da yawa. Da akwai Khawla bintu Hakim as-Salamiyya ta hadisin Urwatu bin Zubair, yana cewa kana min allati wa habna anfusahunna lin nabi. Khawla bintu Hakim tana cikin matan da suka kyautar da kawunan su ga manzon Allah. Kuma da can matar Usman bin Maz'un ce, matar Usman bin Maz'un. Usman bin Maz'un ya sha nono ɗaya da manzon Allah. Sannan akwai hadisin Anas, inna imra'atan atatin nabiyya faqalat lahu inna liya ibna fa dhakarat min jamaliha. Wata mace ta zo ga Annabi, a hadisin Anas, take yi masa tallan ‘yarta, ta ce ya Rasulallah, ina da wata ‘ya kai kyakkyawa ce, zakarar min jamaliha, ta dinga bayanin kyan ‘yarta. Fa'asartuka biha, na fifita ka, wato na zaɓe ka, kai ne ka fi dacewa da ita wannan ‘yatawa saboda kyanta. Sai manzon Allah ya ce kad kabiltuha, na karɓa. To amma maimakon ta yi shiru, da yake tana da yawan surutu, falam tazal tazkuru, tana ta bayyana kyan yarinyan. Can a ƙarshe sai ta ce lam tusda'u qat, bata taɓa ciwon kai ba. Sai manzon Allah ya ce la hajata li fi ibnatiki, bani da bukatan yarki. To kaga da ta yi haƙuri magana farko da ya fi mata. Hadisin isnadin sai yana da kyau, yana al-Musnad kuma al-Imam Ahmad da kuma Musnad al-Imam Abi Ya'la. Ba shakka wannan ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wata mace da ake kira Fatima bintu Shuraihin al-Kilabiyya. Akwai wata mata da ake kira Laila ibnatul Hutaim al-Ansariya. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya kawo bayanin Maimuna bintul Harisi, kuma wannan ba gaskiya ba ne, isnadin hadisin yana da rauni. Maimuna ita ce matar manzon Allah ta ƙarshe wanda Annabi ya aura. Waɗannan mata da suka zo suka kawo kawunan su ga manzon Allah, dukkansu babu wanda Annabi ya karɓe ta. Gashi Allah ya halatta mishi, amma Annabi bai taɓa karɓan wata mace da ta kawo kyautar kanta ga manzon Allah ba, babu shakka. Sai abu na biyar, karanta mana la yahillu lakan nisa'u min ba'du.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولا أن تبدل من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Haka ne. La yahillu lakan nisa'u, wannan ita ce ka'ida ta biyar, daidai ne. Ka'ida ta biyar, Allah maɗaukake ce ma Annabi la yahillu lakan nisa'u min ba'du. To a bayan haka la yahillu lakan nisa'u, Babu wasu mata da suka halatta gare ka. Kaga daga baya kenan, daga waɗannan mata guda tara sai Allah ya haramta ma Annabi Muhammad ya aure. Kaga wannan hukunci ne shi kadai, bai shafe mu ba. An ce wata mace ba ta halatta gare ka, wato kar ka ƙaro kenan. Na biyu, wala an tabaddala bihinna min azwajin, kuma kar ka canza su da wasu mata. Kasa akwai wanda yake canji, dama idan yana da huɗu, to in ya ga wata mai kyau sai ya saki ɗaya sai ya cike. To Allah ya ce ma Annabi kar ka canza da wasu. Kaga kenan an haramta masa ya ƙara aure, kuma an haramta masa ya canza su. Ya Allah ya hana shi ya sake su. Kuma Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyawun matan ya baka sha'awa, saboda mutum shi ma mutum ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya ganin kyau. Allah ya ce masa ko da kyan mace ya kama hankalinka, baka da ikon aure nan gaba. Illa ma malakat yaminuka, sai dai kuma dai abin da daman ka ta mallaka ma, wato sai dai baiwa, nan babu laifi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, kuma Allah ya kasance mai lura akan komi. Ka ganin gargaɗi ne ga manzon Allah. Allah yana lura akan komi. Saboda haka hukuncin aure da ya shafi manzon Allah akwai bambancinsa da yanda hukuncin aure ya shafe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya haramta masa ƙara mata, ya haramta masa sake waɗannan. To a farkon al'amari, don haka aka samu saɓani a tsakanin malamai. Akwai malaman da suke ganin ayar da muka karanta ta baya, turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilaika man tasha'u, wannan ayar ta bayan ta goge wannan ayar da muka karanta a yanzu. Yana faruwa kamar da Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa a littafinsa Adwa'ul Bayan, yana cewa akan samu kaga ayar baya ta goge ayar gaba. Yana faruwa kamar yadda ya zo a Suratul Bakara, inda ake magana game da takabar mata. Takabar mata shekara ɗaya, Allah ya goge ya dawo watanni 4 da kwana 10. Amma sai zama ayar watanni 4 da kwana 10 ita ce farko, kafin kuma ayar da Allah ya ce mata su yi takaba na shekara guda. To haka ne yanda ya zo a Suratul Baqara, haka ya zo a nan. Kaga a nan an fara kawo turji man tasha'u min hunna. Wannan ayar akwai malaman da suke ganin ta goge wannan ayar. Idan aka ce an goge ta, ana nufin hukuncinta baya aiki a ƙarshen rayuwar manzon Allah. Idan aka ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du, kaga an haramta ne. Amma idan aka ce turji man tasha'u min hunna, izini ne. Wancan mubihatu lahu an yatazawwaja ma sha'a. Wa qila bal nusikat tilka al-aya bi sunnah. Akwai malaman da suke ganin kuma ba ayar Alqur'ani ce ta goge wannan ba, hadisin manzon Allah, sunnar Annabi ce ta goge aya. To wannan yana daga cikin misalai wanda ba su da yawa wanda malamai suke bayarwa akan cewa sunna tana goge ayar Alqur'ani. Sunna tana goge ayar Alqur'ani. Ta ya aka yi? Akwai hadisin Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam da Aisha, akwai sahabbai da yawa waɗanda suka tabbatar bayan saukar wannan ayan, misali la yahillu lakan nisa'u min ba'du, auren mata baya halatta gare ka a nan gaba. Hadisin Zaid bin Arqam ya ce tazawwaja Rasulullahi ba'da nuzuli hadhihi al-aya, sai a bayan saukar ayan nan Annabi ya auri Maimuna da Mulaika da Safiya da Juwairiya. Sai bayan saukar ayan nan Annabi ya aure su. So kaga kenan ashe ayar da aka saukar da ita daga baya Allah ya goge ta. Wato daga baya Allah ya ba mu Annabi izinin yayi aure. Gashi da ya haramta mishi aure. Kuma daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar akwai Aisha matarsa, ta ce ma mata Rasulullah hatta uhilla lahu nisa'u. Manzon Allah bai rasu ba sai da aka halatta masa auren mata bayan da an haramta masa. Hadisin Aisha yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3216. Saboda haka ayoyin da muka karanta a yau Za ka fahimta gaba ɗaya suna magana ne game da auren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga aya ta 50 zuwa aya ta 52. Don haka yasa akwai ƙa'idoji game da auren manzon Allah, kuma akwai hikimar da ta sa Allah ya bambanta dokoki game da auren annabi da kuma auren al'ummarsa. Allah ka sa mu tabbata cikin masu son Annabi Muhammad, masu girmama shi, masu biyayya gare shi har zuwa tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.